Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Kuɗi da Maciji, wanda ni Sharihu Usman nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Washe gari da la'asar Sakaliya, Gimbiya Husaina 'yar Sarki Sabi'u ta yi hawa ita da wasu amintattun kuyangin Sarki Sabitu su shida suka nufi wani makeken gandun sarkin wanda ke dab da ƙatuwar ƙoramar nan ta ɗan masu. Wannan shi ne karo na farko da Husaina ta fita irin wannan kilisa ta shaƙatawa tun bayan da mahaifinta Sarki Sabitu ya kwanta rashin lafiya. Kada ku takura wa kanku akan rashin lafiyata, ku tafi ganduna ku shaƙata ko kwa sami sauƙin damuwa. Sarkin Sabitu ne yake cewa 'ya'yan nasa biyu a safiyar ranar, domin ya fuskanci tun bayan da ya kwanta rashin lafiya bai ƙara ganinsa a cikin walwala ba. Wannan shi yasa Husaina hawa ita da kuyanginta suka ƙaraso cikin ni'imtaccen gandun, sai suka tarar tuni har bayin sarki sun kafa musu wata ƙatuwar rumfa ta alfarma, an shimfiɗe cikinta da tattausan kilisai da matasan kai da fitillu masu hasken gaske, domin ga al'ada sukan kai har dare wata sa'a ba su koma gida ba. Wasu kuyangin guda biyu masu ɗan siririn wuya kamar na barewa suka kama wa Gimbiya Husaina ta sauko daga kan dokinta. Tana sauka sai duk farfajiyar ta game da ƙamshin da ke tashi daga jikinta. Cikin taƙama fuskarta na annuri ta nufi cikin rumfar ta cire ƙatuwar alkyabbar da ke jikinta, sannan sai ta dubi kuyangin ta ce, "Bari in gangara cikin fadamar can na yi wanka, ku shirya mana kayan sha na dangin zaƙi kafin na dawo." Kuyangin suka amsa cikin girmamawa. Gimbiya Husaina ta nufi ƙatuwar fadamar ma'abociyar sassanyen iska da tarin tsuntsaye. Tun daga nesa ta ji sanyi na fara bugun fuskarta. Ga mamakinta sai ta ji duk da muguwar rashin lafiyar mahaifin nata ranta ya yi fari tas, musamman da ta jiyo tsuntsaye sai rera waƙoƙi suke yi cikin muryoyi iri daban-daban. Wannan ƙatuwar fadamar ni'ima da Husaina ta nufa tana da girman gaske, kuma wani ɗan ƙaramin ɓangare nata ya shigo ta cikin gandun Sarki Sabitu. Sau da yawa ma da ruwan ƙoramar ne fadawa suke ban ruwa wa shuke-shuken kayan zaƙin da ke gandun na sarki. Don haka a yanzu da Husaina ta yi wa ƙoramar tsinke, sai ta dinga bin gefen ƙoramar da ya fara tun daga cikin gandun sarkin har zuwa waje. Sannan a hankali Husaina na tafiya a gefen fadamar, kyawawan ƙafafunta na fantsama da ruwa cikin ciyayin da ke gefen ƙoramar, har dai ta kawo daidai wata 'yar duhuwar dogayen ciyayi wanda daga su Har ta kawo daidai wasu 'yar duhuwar dogayen ciyayi wanda daga su ne Husaina za ta riski inda take so ta yi wankan, domin duk sa'ad da ta zo gandun a nan take wanka, ba don komai ba kuwa sai don dalilai guda uku. Na farko dai ruwan da ke dab da wannan dogayen ciyayi tsaftatacce ne. Na biyu kuwa Na farko dai ruwan da ke dab da wannan dogayen ciyayi tsaftatacce ne. Na biyu kuwa ruwan ba shi da zurfi a wannan ɓangaren. Babban dalilinta na uku kuwa shi ne gurin yana da matuƙar sirri, domin dogayen ciyayin sun zagaye bakin ruwan sun yi masa ɗan ƙaramin kuri wanda in tana wanka a gurin babu wani mahaluki da ke wucewa ta kusa da ƙoramar da ya isa ya hango ta, sai dai idan ya kusanci gurin sosai. Wannan kuwa bai cika damun Husaina ba, domin har kullum idan ta zo wanka takan ajiye kayanta ne a gaɓar ƙoramar kusa da inda za ta iya ɗaukar su cikin sauri, ya Allah ko da za ta jiyo motsin zuwan wani. Lokacin da Husaina ta kawo dab da wannan ciyayi ne to ta ji wani ƙwaƙƙwaran motsi a cikin ciyayin. Husaina ta tsaya turus, ta ji ƙirjinta ya harba, to amma ba ta tsorata sosai ba, domin ta riga ta san babu wani abu mai haɗari tattare da ƙoramar. Amma da yake tun da take zuwa ƙoramar ba ta taɓa jin motsin komai ba, shi ya sa ta faɗuwar gaba. Da farko ta ayyana cewa motsin ya fi kama da na wani abu mai girma, mai yiwuwa ma wani ɗan ƙaramin naman daji ne, Husaina ta ce a cikin zuciyarta. Tsawon lokaci Husaina na tsaye cak a ɓoye a bayan ciyayin, ita ba ta yi gaba ba, ita ko ba ta yi baya ba. Shiru-shiru ba a sake motsin ba. Jin haka, Husaina ta saki wani tattausan murmushi. "Husaina 'yar budurwa, kin cika tsoro kamar ba 'yar sarki ba," ta ce da kanta, sannan cikin taƙama da tabbacin babu kowa a wurin sai ta tarar da dogayen ciyayin. Ta nufi bakin ƙoramar, tana shiga tsakanin ciyayin ne to ta hango shi zaune a kan wani dutse da ta saba zama ta tsane ruwan da ke jikinta a duk lokacin da za ta zo wanka bakin ƙoramar.
Husaina ta yi turus tsakanin ciyayin, zuciyarta na harbawa tsakanin haƙarƙarinta domin a zuciyarta ta ɗauka aljani ne. Saurayin da ke zaune a kan dutsen dogo ne fari kyakkyawan gaske na gani na faɗa. Saurayin yana ɗauke da siririn fashin goshi, haka nan yana ɗauke da wani kyakkyawan kanari a hannunsa. Matasan biyu suka ƙura wa juna idanu na ɗan lokaci. Husaina ta ji zuciyarta ta dulmiya cikin sauri. Cikin sauri ta sunkuyar da kanta a tsorace, ba ta iya ci gaba da kallonsa ba. Kai amma fa wannan saurayi ko aljani ne da kyawu yake. Kai amma fa wannan saurayi ko aljani ne da kyawu yake zita. Husaina ta ce cikin ranta. Ga mamakinta sai ta ji nan da nan tsoron da ke zuciyarta ya gushe, sannan shauƙin da ta sake ganin kyakkyawan fuskar wannan saurayi ya mamaye gurbin zuciyarta. A hankali sai Husaina ta sake ɗago kai, sai saurayin ya yi mata murmushi, sannan ga mamakinta sai ta ji saurayin ya ce cikin wata tattausar murya, "Ki yi haƙuri ranki daɗe, ga dukkan alamu na tsorata ki ko?" Husaina ta daɗa kallon kyakkyawan saurayin ba tare da ta shirya ba, sai ta ji murmushi ya suɓuce mata lokaci guda kuma ta girgiza kai ta ce masa, "Mm, mm. Ai ba wani tsorata sosai na yi ba, kawai dai ban taɓa tsammanin ganin ka a nan ba ne ba." Dogon saurayin ya miƙe tsaye a kan dutsen kana ya gyara wa kanarin da ke hannunsa riƙo ya ce, "Ni ma tsautsayi ne ya kawo ni ranki daɗe, wannan tsuntsun da ke hannuna shi na biyo da ƙyar na kama shi." Gimbiya Husaina ta yi shiru tana sauraron saurayin, akwai wani kallo da muryarsa ke yi wanda yake burge ta. "Idan kin yi min izini ranki daɗe, ni zan tafi, daman abin da ya kawo ni kenan kuma na kama shi." "Kada ka damu, ni ba ka yi min laifin komai ba," ta ɗan yi shiru tana dubansa. "Na gode ranki daɗe, Allah ya ƙara wa sarki lafiya." Husaina ta dube shi cikin mamaki ta ce, "A nan garin kake ne?" Saurayin ya gyaɗa kai, "Ni talakanki ne ranki daɗe, gidanmu na nan a ƙarshen gari. Mahaifina manomi ne," ya ce da ita bakinsa na rawa, "amma kuma ban taɓa ganin ka ba," ta tambaye shi cikin mamaki. "Ai ban cika zama a gida ba, wani lokacin ma sai na yi wata guda ko fiye da haka bana gari. Ni mafarauci ne, kusan duk rayuwata a cikin daji take." Jin haka sai ya burge Gimbiya Husaina, don haka cikin sauri ta ɗago kanta ta yi masa kallon girmamawa ta ce, "Lallai ka isa jarumi, ni kuwa babu abin da na fi so a duniya kamar jarumi." Ta ɗan yi shiru sannan sai ta matsa dab da dutsen da yake tsaye, ta dube shi da tattausan murmushi. Ɗan saurayi ya yi saurin sunkuyar da kansa ƙasa sa'ad da ta matso dab da shi, haka nan ƙwarjininta duk ya ɗaɗɗaure masa jijiyoyin jiki. To amma duk da haka ya yi matuƙar jin daɗin yabon da ta yi masa na jarumta. "Yaya kai shiru? Ai gara ka sauko daga kan dutsen, ko kuwa ka fi son ka yi ta tsayawa a kai?" Jikinsa na rawa saurayin ya sauko daga dutsen ya tsaya a gabanta. Gimbiya Husaina kanarin ya tsaya a gaban Gimbiya Husaina, kanarin na rungume a ƙirjinsa. Jikinsa na rawa saurayin ya sauko daga kan dutsen ya tsaya a gaban Gimbiya Husaina, kanarin na rungume a ƙirjinsa. Wata sassanyen iska ta huro daga cikin fadamar ta fara fifita matasan biyu. Saurayin ya ji wani irin ni'imtaccen ƙamshi ya bugi hancinsa. Matasan biyu suka ƙura wa juna idanu na tsawon lokaci suna kallon bambancin ajin da ke tsakaninsu na 'yar sarki da ɗan talaka. Hakanan zuciyoyinsu na masu fargabar rikicin da suke ƙoƙarin jefa kansu. Husaina ce ta fara ajiyar zuciya ta dube shi ta ce, "Amma kanarin nan naka na da kyau, ban taɓa ganin irinsa ba." Saurayin ya yi mata murmushin yaƙe, "Ko kina son sa ne?" Husaina ta gyaɗa kai da murmushi, Na daɗe ina son na yi kiwonsa a gida, da za ka bani da na fanshe shi da zinariya." Cikin sauri sai saurayin ya miƙa mata tsuntsun, "Ga shi ranki daɗe, na baki shi kyauta, tsakanina da ke babu ciniki." Gimbiya Husaina ta karɓi kanarin cikin mamaki, "Wai shin da gaske kake yi?" "Tsakanina da ke babu tsokana ko wasa ranki daɗe," saurayin ya bata amsa. "Na gode, madalla da wannan kyauta da kai min, da ba zan taɓa mantawa da kai ba. Farin cikinki farin ciki na ne ranki daɗe." Husaina ta ji daɗin abin da ya ce a cikin zuciyarta. "Ka ce kai mafarauci ne ko?" Saurayin ya gyaɗa kai, "Yanzu yaushe za ka koma?" Ya sunkuyar da kai ya ce, "Ni da a son samuna ne ma yanzu zan koma daji da daddare." Ga mamakin saurayin sai ya ga 'yar sarkin ta sunkuyar da kai cikin damuwa tana jujjuya kyakkyawan kanarin da ke hannunta. A zuciyarsa kanarin ma har ya fi dacewa da ita fiye da shi. Dube ta riƙe shi sai suka yi kyau a tare tamkar taurari biyu, ƙarama da babba. "Dole ne sai ka koma yau ɗin?" Gimbiya Husaina ta tambaye shi.
Saurayin ya girgiza kai ya ce, "Ba dole ba ne ranki daɗe, amma da zan sami yadda nake so da na fi son na yi tafiya ta yau, domin zaman gida shi ke mayar da mutum rago. Ni kuwa da son samu na ne zan so mu sake haɗuwa a nan bayan kwana 2." Saurayin ya ji gabansa ya faɗi ras, tuntuni ya riga ya sani cewa rayuwar shi tana cikin haɗari, domin yana tattare da masaniyar cewa kyakkyawar budurwar da ke tsaye a gabansa 'yar sarki ce. "Ko kuwa ba ka son ka ƙara gani na ne?" Ta ce da shi cikin raunar murya sa'ad da ta ga ya kasa magana. Cikin sauri sai ya girgiza kai ya ce, "Babu wanda ya isa ya ce baya ƙaunar ya sake ganin ki ranki daɗe." Usaina ta ji wani daɗi ya lallaɓe mata zuciya, don haka sai ta daɗa motsowa kusa da shi ta ce cikin murmushi, "Zan fi jin daɗi a zuciyata idan ka kira ni da suna Husaina maimakon ranki daɗe." Ta ɗan yi shiru tana kallon sa da dara-daran idanunta farare masu jirkita hankalin mazajen duniya. "Gashi kuma har za mu rabu ban san sunan wanda ya yi min wannan kyauta ba." Saurayin ya ɗago kai a kunyace, bakinsa na rawa, ya dubi kyakkyawar fuskar 'yar sarki ya ce, "Sunana Amadi ɗan Zangeru." To fa. Zangeru ya dubi Makwaro a cikin hasken farin wata, kana ya yi kaki ya tofar a cikin tarin ciyayin da ke dab da su. Cikin damuwa na rasa abin da ya hana Mai Masaba zuwa, ya ce da Makwaro. Lokaci guda kuma ya sake duban 'yar siririyar hanyar da ta bi ta bayan gidansa har zuwa cikin gari. Mai yiwuwa ko sarkin dogarai ne ya hana shi tahowa. "Ka fa san shi da shegen surutu," Makwaro ya ce. Mutanen biyu da ke zaune cikin daren suna jiran Mai Masaba tun kafin shigowar Almugu suke gurin, domin kowannensu tattare yake da masaniyar cewa yau ce ranar da Mai Masaba zai zo musu da ƙarin bayani na ƙarshe game da gagarumar satar da suke shirin yi. Wannan mutum da ke zaune kusa da Zangeru sunansa Makwaro, ɗan gajere ne mai faɗi a dunƙule, yana da ƙaton kai kamar murhu, haka nan idanunsa 'yan mici-mici ne kamar maciji, bakinsa tsukakke ne kamar gidan tsutsa, yana da faffaɗan hanci taɓaɓɓe wanda ya maye kusan rabin fuskarsa, haka nan ya sa duk kusan 'yan matan garin suka tsane shi. Tun Makaro yana saurayi bai taɓa yin budurwa ba, kuma har yanzu nan da yake ɗan shekara 41 ba shi da aure sai tarin muguwar baƙar zuciya wacce ta sa kusan kullum a cikin ƙunci yake da ɓacin rai. Akwai sa'an ma da shi kansa yake jin haushin kansa da kansa. Tun sa'ad da uwar Makwaro ta haife shi ta bar duniya, mahaifinsa shine sarkin maharban garin. Har ya mutu bai taɓa kuskuren harbin duk naman dajin da ya sa a gaba ba, sai sau ɗaya jal, shi ma wannan hannunsa ne yake ciwo. Duk wani salon harbin kwari da baka na mahaifinsa sai da Makwaro ya haddace shi, har ma ya fi mahaifin nasa ƙwarewa. An ce wai saboda tsabar iya harbinsa, ko ɗan yatsa ka ɗaga masa zai iya harbar iya harbin nasa babu kuskure. Wasu suka ce wai ko kuciya ce ta zo wucewa ta sama, idan ya ga dama yana iya harbin tsinin bakinta ba tare da ya kuskure ba. An ce kuma wai wani shaƙiyin ƙauye ya taɓa cewa da Makwaro in har ya isa wai shi ya iya harbi, to ya bari sai kakansa ya hau saman bishiya saran itace, Makwaron ya sa kibiya ya harbi saman hancin tsohon, amma kada jini ya zuba sosai. Haka kuwa aka yi, Makwaro ya harbi tsinin hancin, to sai dai kuma abin ya zo da ajali, domin tsohon ko kwana bai yi ba ya ce ga garinku nan. Wannan da kuma wasu dalilai na ƙwarewar Makwaro a fagen iya harbi su suka sa Zangeru da Mai Masaba suka zaɓe shi a matsayin cikonsu na uku a shirin wannan gagarumar sata da suke shirin yi. Zangeru ya riga ya da sanin cewa Makwaro ma ƙwararren ɓarawo ne, to sai dai kuma shi ma kamar su har yau sata bata tsina masa komai ba, don haka sa'ad da Zangeru ya tunkare shi da batun satar, sai Makwaro ya kaɗa baki ya ce, "Daman kullum fatana kenan na yi gagarumar satar da duk labarinta zai watsu a duniya." Wannan shi ne halin Makwaro. Wannan shi ne halin Makwaro, har kullum ya fi son neman suna fiye da neman abin duniya. Mutanen biyu suka ci gaba da zama cikin duhun dare, fuskarsu sai naso take da gumi kamar waina, kowannensu na saƙar zuci. "Ko jira na za ka yi a nan na yi bayansa?" Zangeru ya ce da Makwaro. Makwaro ya mirgina uban kansa mai kamar masaba ya ce, "Ka ji kamar motsin tafiya ma nake ji ko?" Mutanen biyu suka yi fakare suna saurare kamar zakaru. Tabbas sautin tafiya ne, ba a daɗe ba kuwa sai suka hango zabgegiyar surar Mai Masaba a cikin hasken farin watan yana tafe cikin sauri. Inda su Sangeru suke zaune kusa da wata tsohuwar rumfa ce da ta gaji da tsayuwa ta faɗi shekara da shekaru. An rasa mai dogara mata ta tashi a da can. A da can zamanin wani tsohon sarki, fatake ne ke hutawa a cikin rumfar kafin su shiga gari. Lokacin da Mai Masaba ya zo wucewa ta kusa da su bai gansu ba, domin shi duk tunaninsa a gida su Zangeru za su yi jiransa. Yana zuwa dab da su sai ya ji muryar Zangeru ya ce, "Ga mu nan tun ɗazu kai muke jira."
Mai masaba ya yi tiris, sannan ya juya gami da kashe idanu a cikin ɗan hasken farin watan, sannan ne to ya hangi mutanen biyu kamar aljannu rakuɓe a bayan tsohuwar rumfar. Ya matsa kusa da su, kana ya saki wani tattausan murmushi sa'ad da ya hangi ƙaton kan Makwaro. "Ashe ku ne a nan?" Mai masaba ya ce, sannan ya zauna kusa da su. "Yaya ake ciki? Ba mu labari. Tun almuru muke nan maƙare muna jiranka, har na fara shawarar bin ka ma." Mai masaba ya wangame baki kamar kada ya yi wata doguwar hamma, sannan ya dube su ya ce, "Samun labarin babu wuya, domin tun ɗazu mutumin namu sarkin dogarai ya zo da fadawa ɗaukar akwatin. Dama tun kafin ya zo na sa an dama fura na ajiye masa, yana zuwa na miƙa masa, yana shan furan nan sai ya fara zuba kamar ruwan sama. Ni ko daman bugun cikinsa ma ba ni ko daman bugun cikinsa ma ban yi ba har sai da ya amayar min da komai." Mai masaba ya ɗan yi shiru yana sosar ƙugu ɗan tsawon lokaci, sannan sai ya cigaba da cewa, "A cewar sarkin dogarai, su shida ne za su raka akwatin, kuma jibi da dare bayan isha'i za su tashi. To sai dai kuma akwai wani abu da ke tattare da tafiyar wanda mu ba mu yi tsammaninsa ba." Mutanen biyu suka dubi mai masaba sa'ad da ya shiru kamar me kenan kake nufi, Zangeru? Zangeru ya tambaye shi. Mai masaba ya attishawa ya ce, "Akwai yara guda biyu matasa 'ya'yan sarkin, da su za a yi tafiyar." Mai masaba ya dubi Zangeru sa'ad da ya yi batun. A karo na farko sai Makwaro ya girgiza ƙaton kansa ya ce, "Menene abin damuwa don za su tafi da wasu matasa? Ba sai na yi maganin su ba. Ni abin da kawai ya fi damuna shine idan mun ƙwace akwatin, a ina za mu ɓoye kafin ƙura ta lafa? Kun san fa da zarar mun yi nasara duk hankulan sarakunan yankin nan za su tashi, musamman ma aminan sarki Sabitu. Bincike na farautarmu zai tsananta kafin ƙura ta lafa." Jin haka sai Zangeru ya dubi mai masaba ya ce, "Makwaro fa ya zo da babban magana, me kake gani za a yi?" Mai masaba ya dube su ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, ni daman tuntuni na gama tunanin wannan matsalar, har ma na gama maganinta a zuciyata." "Menene to maganin matsalar?" Suka tambaye shi baki ɗaya cikin doki. Mai masaba ya kai wa kakkauran wuyansa duka tafkeken tafin hannunsa sa'ad da wani ƙwaro ya fara safa da marwa akan dogon wuyan nasa. "Ni abin da nake gani shine, me zai hana idan mun ƙwace akwatin mu koma da ita cikin ƙaton kwarin nan da ke kusa da fadamar Damasu da ke kusa da fadamar Ɗan Masu wacce ke maƙwabtaka da gandun sarki, sai mu haƙa rami mu binne ta a gurin gindin wata bishiyar giginya?" Yana gama faɗin hakan sai Zangere ya fashe da dariya. "Baka da hankali mai masaba, in ba hauka ba me zai sa mu saci kayan sarki mu rasa inda za mu ɓoye shi sai a kusa da gandunsa?" Mai masaba ya dubi Zangeru sheƙeƙe ya ce, "Abin da ya sa na ce mu binne akwatin a nan shine idan bincike ya tsananta babu wani mutum daga cikin baraden sarki da zai tsammanin za a ɓoye akwatin a gurin. Na san da zarar mun ƙwace akwatin duk hankula za su koma ne kan garuruwan da ke maƙwabtaka da mu. Wannan shine dabara ta." Zangeru ya dubi Makwaro, Makwaro ya dubi Zangeru, sannan sai suka gyaɗa wa juna kai. Mai masaba ya dubi mutanen biyu ya yi murmushi, "Ina fatan kun fahimce ni." Mutanen biyu suka gyaɗa kai, sannan ne to Zangeru ya ce, Ka tambayi sarkin dogaran hanyar da za su bi?" "Ta jikin duwatsun Zangura za su bi, daga nan sai su yanke ta mararrabar kudu, domin wai hanyarsu za ta fi musu sauri." Zangere ya gyaɗa kai, sannan sai ya dubi Makwaro ya ce, "Makwaro sarkin harbi, wace irin shiga kake ganin za mu yi musu?" Makwaro ya mirgina uban kansa ya ce, "Abin da za mu yi sai mu zagaye su, ku sai ku tare su ta gaba, ni kuma na ɓoye a bayan duwatsun, daga sun ɓullo sai ku fara yi musu ruwan kibiya. Idan sun fara mayar da martani sai na fito ta bayansu na fara harbo su ɗaya bayan ɗaya har sai na ƙare su." Zangeru ya dubi ƙaton kan Makwaro ya ce, "Yaya kuma za mu yi da 'yan kyawawan yaran nan 'ya'yan sarki?" Mai masaba ya buɗe baki zai magana kenan sai Makwaro ya farat ya ce, "Ba na ce da ku zan yi maganinsu ba?" Zangeru ya ji zuciyarsa ta harba, idan har akwai abin da ya ƙi jini shine kisan kyawawa. Yawun bakinsa ya kafe sa'ad da ya tuna da irin tsabagen kyawun 'yar sarki Gimbiya Husaina. "Me za ka yi musu?" Makwaro ya dubi Zangeru da fuskar katako ya ce, "Kashe su zan yi, don babu ruwana da kyawunsu." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Kuɗi da Maciji Maganin Su Kashewa. Littafin Nazir Adamu Salihi wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da ma wasu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun bar ku lafiya.